Na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin. Muna fatan dai kuna bai da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga tattaunawa kenan da babban bako. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau shirin Litinin ya karɓi bakoncin wato Alhaji Haruna Aliyu Ningi, wanda yake mawaki ne a jam'iyyar PDP da dai sauransu, kuma da waƙoƙi na kishin ƙasa. Inda a yau shirin maudu'in namu zai tattauna ne dangane da gudumawa da irin rawar da wato mawaka suke takawa a cikin zaɓuɓɓuka daban-daban, da kuma muhimmancinsu, da kuma inda suka bambanta da masu wato yaɗa manufofin jam'iyyu ko kuma 'yan takara a shafukan sada zumunta wanda aka fi sani da 'yan social media a turance da dai sauransu. To a ranka dai, barkanmu da barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, Abdul Fatah, da kai da
Barka da
To barkan ka dai. To alhamdulillah, kamar yadda ɗan tsokaci kafin shigowar cikin shirin na ce za mu tattauna dangane da wato irin gudumawar da mawaka suke takawa ko kuma suke bayarwa a ga zaɓuɓɓuka ko kuma wato ko jam'iyyu ko kuma shi ɗin ɗan takara ɗin kansa. Me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, a ban mantawa akwai wata waƙa da na yi inda nake cewa dole jam'iyya sai da mawallafi ta ja daga.
Na'am.
To a cikin siyasar Najeriya, musamman ta arewacin Najeriya, zai yi wahala ka yi siyasa ba tare da mawallafi ba. Domin yadda siyasar ta gada shine da mawallafi da marubuci da kuma 'yan wasan kwaikwayo su ne suke yada adabi na Hausa. So tunda kuma duniyar ta Hausawa ce, idan kana so ka yi abin da za su fahimce ka, sai ka yi amfani da waɗannan mutanen da suke yada adabinsu, ka yi amfani da su wajen sanar musu ko kuma isar musu da saƙon da ya kamata.
Na'am.
So shi Bahaushe babbar al'adarsa shine dama sauraro. So shi yasa aka fi amfani da mawaƙa domin su kai saƙonni ga su mutanen da suke a karkara da kuma a birane domin su ji me aka taho da shi. So da haka mawallafi kusan wajibi ne a siyasa, musamman irin ta arewacin Najeriya.
Na'am.
So wannan shine dalilin da yasa ya gani ba dama zai wahala a yi siyasa kaga ba mawallafi, zai Saboda in ka ɗauki ɗan takarar ka ma ba waƙa, za ka gani kamar ka ɗauki to ba dai ga ka kai talla ba.
Ba mawallafi.
In dai ka kai talla ne ga mutane kuma su san me ka zo da shi, to dole sai akalla ba ƙasar ba da wani mutumin da yake kuwa yana sanar da su cewa ga abin da muka zo da shi.
Na'am. To ya za ka kwatanta irin gudunmawar da kuke bayarwa kuma?
To gaskiya gudunmawar babba ce.
Na'am.
Saboda wani ɗan takaran ba a san shi a wurin ba. Mawallafi shi zai tallata shi, sai ga ba ma yankinsa ba, a'a wasu yankunan ma an san shi a dalilin wannan Waƙa ɗin.
Waƙa.
Abu na farko kenan. Abu na biyu shine inda waƙa za ta shiga, shi ɗan takarar ma ba zai iya zuwa ba. Saboda za ga yawanci kamfen iya manya-manyan wurare ne, kai ko da ƙauyuka ne ba za ka shiga kowane gida ba. To amma ita waƙa za ta kai kowane gida, za ta shiga kowane gida, gida gida za ta je ta kai wannan saƙon. So kaga akalla ba a ƙasar ba, ko kuma in ce muhimmancin mawallafi akan harkar siyasa ya wuce ɗan ƙanƙani, babban al'amari ne.
To idan ka kwatanta kuma da masu yada manufofin jam'iyya ko kuma manufofin ɗan takara waɗanda suke ta'ammali da shafukan sada zumunta, su kuma idan ka kwatanta da mawaka da su kuma, a iya cewa a kusan abu ɗaya kuke, aiki ɗaya kuke, ko kuma akwai bambanci?
Eh, aiki ɗaya muke yi, to amma kuma muna aikin ya fi nasu faɗi.
Na'am.
Saboda yanzu in ka tara mutanen Najeriya wanda suke da waya ba su wuce kashi 30% ko kuma 40% ba na 'yan Najeriya wanda suke da waya da za ta iya hawa maka intanet. Amma kuma yanzu masu sauraro waƙa da aka samu a Najeriya sun kai kashi 80%.
Na'am.
So kaga mu abubuwan mu sun fi nasu faɗi, amma dai duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Su suna yi ne ga wanda zai iya gani ya karanta kamar naku na 'yan talabishin. To kusan haka ne, bambancin kawai shine shi yanzu an kankanta shi ya zo za a iya ganin sa a waya.
Na'am.
To amma mu namu mai karamar waya ma wacce ba ta intanet ma zai iya ji.
Ji. Ko baka je makaranta ba ma.
Mai rediyo zai iya ji.
A mota za ka iya ji. Kai, a cikin jirgin sama za ka iya jin waƙa. So amma wasu abubuwan ba dama ka yi su a irin wayannan wuraren. So wannan shine bambanci.
Shekarun baya da suka wuce an san ka ka shahara a wajen waƙoƙi na musamman ita jam'iyyar ma babbar jam'iyyar amayya ta PDP, wanda har yanzu kana nan kana tare da ita jam'iyyar ta PDP, ko kuma dai kana tsaka-tsaki ne, ko kuma dai ka canza shekara ma gaba ɗaya?
Har yanzu muna nan muna tare da jam'iyyar PDP. Wato akwai abu guda ɗaya da jam'iyyar PDP ta bambanta da sauran jam'iyyu. A jam'iyyar PDP ita ta kubuto Najeriya daga hannun sojoji.
Tana ita mulkin farar hula.
Yawwa, aka dawo mulkin farar hula. So wannan yaƙin da PDP ta yi ba ƙaramin yaƙi ba ne, domin a lokacin da mu aka yi shi mun san gwagwarmayar da aka yi, mun san manya-manyan ƙasar da aka ɗaɗɗaure su akan irin wannan gwagwarmaya ɗin. So akalla ba ƙasar da a ƙarshe aka zo aka yi sa'a aka kafa jam'iyyar PDP, waɗannan mutane masu gwagwarmaya suka tattaro cikinta, aka zo aka ɗauke daga hannun sojoji. So jam'iyyar PDP har ga Allah ta yi ba da gagarumar gudunmuwa a dimokuraɗiyyar da muke ciki yanzu. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine jam'iyyar PDP tana da tsari. In ma ban da ƙarshen mulkin Obasanjo da ya so ɓata ta ba, ai ba a yi jam'iyyar da take da tsari kamar PDP ba tun da aka fa Najeriya. Ko zamanin su Sardauna ba a yi jam'iyyar da take da tsarin PDP ba, saboda ita ce jam'iyya kaɗai da ta ƙunshi dukkan ɓangarorin Najeriya. Amma a da can za ga NEPU ta 'yan arewa ce, GNNPP ta 'yan wannan ce, haka UPN ta 'yan, amma ita PDP da ta zo ta da sai ta tattara kowa.
Zama nata.
Ya zama nata. Shi yasa mulki na farko ma Bayarabe ne shugaban ƙasa.
Obasanjo.
Obasanjo. Yawwa, so aka tafi a haka, wannan abu ya yi kyau, kuma za ka zama dattawan jam'iyyar a lokacin su Alex Ekwueme, su kuma Inyamurai ne. Daga nan arewa kuma akwai irin su Abubakar Rimi, su marigayi Adamu Ciroma, duk irin su su ne aka taru dattawa. Aka zo aka yi wannan jam'iyya din. To shi yasa jam'iyyar PDP ta bambanta da sauran jam'iyyu ko da a tarihi.
To amma kuma kamar akwai wata waƙa da na ji wanda kayi kana sokar ita jam'iyyar ta PDP. Shin ya abin yake?
Wato mu mawallafa, musamman ma ni a aƙidata, idan ka ce mun zo mu yi abu kaza, zan ce menene abu kaza. In ka ce mun gashi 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 gashi, to shikenan zan yadda, zan kuma ka tallansa haka. In aka yi nasara kuma muka zo ka fara tafiya na ka fara kauce da kai, to da ni za a fara faɗa. Ni wannan shine aƙidata. Shi yasa ake cewa wani lokaci wani bana bin gwamnati ko kuma ina adawa bana bin gwamnati ba ne, a'a. In aka yi alƙawari ne aka zo aka saba, to ni bana juriya, ban da haƙurin in tsaya ya saba alƙawari. Da kan fito in ga duniya cewa abin da na ce ɗin nan akwai kuskure. To wannan shine abin da ya faru. Lokacin da muka yi tallan PDP, mutanen Najeriya suka yarda da ita, suka karɓe ta, aka zo aka hau mulki. Da aka zo karo na biyu kuma sai aka canza tsari. Sai ya zama da duk wanda suka kafa jam'iyyar ana bi ana kakkarya su, ana fidda su, ana kora su. Sai zama na maudu'in da aka samu kai tallan jam'iyyar a kansa an sauka daga kansa.
Ba shi aka yi ba,
Yawwa, to wannan dalilin yasa ne waƙa ta gargaɗi ta shegiyar akan a gyara. Aka zo aka gyarawa, ana gani kamar cin zarafi ne. To a ƙarshe kuma dai yadda jam'iyyar ta faɗi.
To kamar kenan baka cikin mawaka, ka san akwai wasu mawakan da akan kira a biya su kuɗi su waƙe mutum har ya zama na cewa sun zagi wani abokin adawa. Shin kai kana irin wayannan waƙoƙin?
Ni in aka gana zage ka a waƙa, to ba wani ne ya sani ba, ni da kai ne ta haɗa ni. In ta haɗa ni ni da kai, ka danne min hakki na zan nema. Ni bai da danne min hakki Ta hanyar waƙa.
Ta hanyar waƙa.
Amma wani ya ce min ga kuɗi ka je ka zagi wani, ba ruwana. Ni ba na irin wannan waƙar.
To tambaya nan shine, a shin kai jam'iyyar PDP kake so ko kuma ɗan takara kake bi?
A gaskiya a yanzu a irin siyasar da muke a ƙasar nan, ɗan takara nake bi.
To.
A yanzu, amma a baya fa?
A baya da jam'iyya nake.
Jam'iyya kake.
Da a baya jam'iyya nake, amma yanzu dimokuraɗiyya ta canja. 'Yan shekarun da aka yi, abubuwa da yawa sun caccanja a tsarin siyasar da ake yi.
A Haruna Aliyu Ningi, idan ka duba shi dan takarar da kace shi kake a jam'iyyar ta PDP, watakila idan ka ɗabi wasu jam'iyyu akwai wasu watakila a iya cewa nagartansu ta zo ɗaya da nashi, watakila ma wani yafinsa. Idan har cancanta kake bi, ba ka ganin cewa a waje din ma akwai cancanta da kila yafi cancanta?
Kowa da dalilinsa kuma kowa da yadda yake fassara cancanta. Amma a ni yadda nake fassara cancanta, ni a wadda nake yanzu ina ganin ba wanda ya fi shi cancanta.
Me yasa?
Dalili na kuwa shine muna maganar shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa shine mataki na ɗaya a ƙasar nan. A duk masu takarar nan ba wanda ya kusanci wannan gurin sai ɗan takarar da nake tafiya, shine ya riƙe mukami na biyu.
Kaga in kana magana sirrin Najeriya, saninta ne, duk ya fi sauran sanin mene Najeriya, domin ya riƙe mukami na biyu.
Kuma su ne farko.
Kuma su ne farko. So kaga wani ya daga cikin ni dalilin da ke gaya mutane cewa ina yin Atiku ne saboda me? Saboda ya fi kusa kuma ya fi sauran sanin Najeriya, domin da shi aka riƙe ta na shekara 8.
Na'am. To.
So sauran kuwa gwamnoni ne duk tasu. Duk sauran gwamnoni suke so ba su kai ga wannan matakin na sanin Najeriya ba. Kuma a yanzu Najeriya da muke ciki shine tana buƙatar mutumin da ya santa ne sosai, ba gwaji muke nema ba. Duk wanda ka a cikin sauran nan gwada shi zaka yi. Amma shi Atiku ba gwaji ba ne, ya gani, ya sani ko menene.
Na'am, amma me kake gani ya bambanta shi da sauran?
Shine abin da ke gaba, shi ne bambanta da sauran, saboda shi ya fi su ilimin Najeriya. Ya fi su sanin menene Najeriya kuma ya ake tafi da Najeriya.
To. Lalle.
Su kawai sun yi jihohinsu ne, sun yi abu da sun yi ƙoƙari a jihohinsu wasun su. Ba a ce ba, a'a, sun yi ƙoƙari, sun yi akwai masu nagarta. Amma matsalar shine Najeriya da muke ciki yanzu tana buƙatar wanda ya santa ne kyakkyawan sani kafin ya tattaro kanta. Na farko kenan. Sannan abu na biyu shine Atiku ne shi kaɗai ne yake da wato alaƙa da kowane ɓangare na Najeriya a duk cikin 'yan takarar nan. So shi yasa muke ganin cewa in shi ya samu shugabanci zai fi masa sauƙi wajen haɗo kan Najeriya a al'amari guda ɗaya akan kowane ɗan takara, saboda kowane ɗan takara ana masa alaƙa da ɓangaranci, amma shi Atiku ba a masa wannan alaƙa. Saboda me? Saboda yana alaƙa da kowane ɓangare na Najeriya.
Na'am, amma menene hasashenka na siyasar shekara ta 2023?
To gaskiya mace da ciki ba a san abin da ta haifa ba, saboda a yadda abubuwan suke tafiya akwai alaman cewa in ba sa'a ba ma sai an kai zagaye na biyu.
Zagaye na
To amma dai in kasan siyasa ce, siyasa kuma magana ce a ta zo mu zauna mu tattauna. To tana iya a samu wani tattaunawa kafin nan da 'yan kwanakin nan wani abu ya canja, ya zama na an yi zaɓe farar ɗaya tafi.
Jam'iyyar tako ta PDP tana fama da wato rikice-rikice na musamman na cikin gida, wanda aka samu wani ɓangare na wasu gwamnoni suka nuna cewar ba sa tare da shi dan takarar jam'iyyar ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, tare da wasu. Duk da ma dai mun ga tsohon gwamnan jihar Gombe shi ma da yana cikin tafiyan shi gwamna Nyesom Wike, amma dai a taron da aka yi ranar Litinin a jihar ta Gombe yau sati kenan, shi gwamna din ya bayyana goyon bayansa da jaddada mu baya ga shi dan takarar Alhaji Atiku Abubakar da dai makamantansu. Ya kake hango waɗannan rikice-rikice idan aka kwatanta shi da samun nasarar?
To dama wannan rikici PDP ta san da shi. Ba wata san da shi ba. Kuma ko masu zaɓe wanda suke da lissafi sun san da shi. Wannan ba magana ce ta PDP ba. Magana ce ta dama gwamnonin kudu sun ƙa'ide ko kuma sun yanke hukunci cewa mulki sai ya koma kudu. So kaga ba wai magana ce ta PDP ba, a'a.
Sanannen abu ne.
Sanannen abu ne. Yau aka ce ka kau da Atiku ka kawo wani ɗan takarar daga arewa,
ba za su yi shi. Na'am, ba za su yi shi ba.
Ba za su yi shi ba. Saboda sun riga sun yanke hukuncin cewa na kudu za su yi. Sun yi mitin ɗinsu ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma sun yi yanke hukuncin cewa hakan za su yi. So wanda yake ganin cewa wannan rikicin na PDP ne bai kalli abin tun fa kuma bai biyo tarihin rikicin ba ne. Amma idan ka biyo tarihin rikicin kuma kana bin siyasar Najeriya dalla-dalla, ka san cewa wannan ba magana ce ta PDP ba. Magana ce ta kudu da arewa.
Na'am. To amma yanzu ai rikicin da ake yanzu zuwa yanzu, magana da ake ta yi, kusan sun fitar da matsayinsu. Babban abin da suke so shine a cire shugaban shi jam'iyya idan kasance dan takarar shugaban kasa ya fito daga arewa, shi ma kuma a ce shugaban jam'iyya ya fito daga yadda hakan yana saba da kundin tsarin mulkin na jam'iyyar. Ya menene ra'ayinka?
To wayannan mutanen fa da suke wannan tawayen su suka kawo wannan shugaban jam'iyyar. Ba wani ne ya kawo shi ba. Saboda a yadda tsarin ake tun farko ba haka aka yi shi ba. Amma saboda san rai sai aka canja tsarin, saboda wani mutum yana da buƙata, ya ga cewa idan aka bar shugabancin a yankin kudu shi ba zai samu biyan buƙata ba. Shi yasa karkata shugabancin sai da ya dawo da shi arewa. Wike shi ya kawo Ayu. Ba Atiku ne ya kawo Ayu ba. Wike ne ya kawo Ayu. Saboda me? Saboda yana ganin cewa zai takarar shugaban kasa, da haka dole ya dawo da shugaban jam'iyya ta yanayin yankin. In baka ba a arrangement na PDP da wanda aka yi 2019, shugabanci ya tafi ƙasar Yarbawa ne in an zo wannan shekara, wannan zaɓe, wannan kakar zaɓe. So amma saboda Wike yana da ambition, yana da sun yi takara, sai karkatar da abin aka dawo da shi central. To kuma ya za ka yi abu yanzu kuma ka zo ka ce sai an rusa shi?
Kaga it means in an kai haka, jam'iyyar ba ta da taku kenan. Ba ta da taku. Kai ka zo ka zauna ka ce ai haka, aka yi da aka yi haka. To kuma kai kaɗai ne jam'iyyar da yanzu an yi haka kuma baka ci nasara ba, kuma ka zo ka ce sai an yi haka.
Na amma ba ka gana kan zai iya haifar muku da ƙalubale wajen tunkarar shi zaɓen?
Ba wani ƙalubale.
Na'am.
Ƙalubale dama akwai shi a duk zaɓe, akwai ƙalubale, amma abin da suka sani shine Buhari ya ci Najeriya ba Wike. Yes, na so ka sani ya ci Najeriya duk lokacin fa da Buhari ci Najeriya, da Atiku da Kwankwaso da Wike da Obi suna duk suna To suna adawa da shi ya ci Najeriya.
duk ba sa yin adawa da shi.
So dan su Wike suna adawa da Atiku, ba abin mamaki bane Atiku ya ci Najeriya. Ai zaɓe ba, ai shi zaɓe talaka ne ke yinsa, ba gwamna ne ke zaɓe.
Eh, na'am. To idan ka duba misali ka ga irin idan ka kalli wato karbuwan ita PDP a yanzu a wannan yaƙin neman zaɓe, da na san cewa ɗaya biyu kana ana zuwa tare da kai.
Gaskiya duk mai zuwa tarukan PDP ya san cewa talaka yanzu yana yin PDP. Yana yin PDP saboda me? Saboda da ya mata mummunan fahimta. To yayi neman canji. To canjin kuma sai aka zo aka samu a canjin kaya. Maimakon ya samu sauƙi, sai kuma ya tsunduma cikin wahala ta fida. To shi yin talaka kamar wanda ruwa ya ci shi, ko wuƙa ka miƙa masa zai kama. Da haka shi talaka gara ma PDP shi a dawo da shi kamar zamanin PDP ma ta fi masa.
To. Na'am.
Da haka shin talaka da kunsa PDP ta dawo, ko inda ta riƙe shi da ne ta dawo da shi, shi ya aminta.
To amma jam'iyyar APC tana bugun ƙirji cewa ta kawo ababe na more rayuwa wanda a tsawon shekara 16 na jam'iyyar PDP bata iya kawo ba. Ya gamsuwarka da waɗannan kalamai?
To shi talaka shi ne alƙali. In ta kawo masa ya sani, ba ta kawo masa ma ya sani. Kuma su sun sani cewa in dai sun yi wa talaka, to ina ganin da yanzu ba su fara nuke-nuken cewa ba sa so a yi zaɓe da electronic abin nan ba. Tunda kaji APC ta fara cewa ita batun zaɓe da abin nan ta fara kwana-kwana. Me ja wannan? Ta gane cewa talakan da zai zaɓe ba zai zaɓe ta ba.
To lalle haka lissafin yake.
Haka lissafin yake. Saboda sun san cewa in dai talaka ne zai dangwala, to su sun riga sun san sun yi sallama.
To lalle fa.
So da haka yanzu shugaban jam'iyyar ne ya fara korafin su wannan zaɓe da wannan electronic abin nan kaza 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 kaza, duk alama ce ta hango faɗuwa.
To lalle ina gani yanzu za mu je mu ɗan numfasa.
Bari mu ɗan Numfasa. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa. To a ranka ya dai, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye. To bari mu kalli baya duba ga wato irin ababe da aka ci musu zuwa yanzu a matsayin ka na fasihin mawaƙin ita jam'iyyar ta PDP, wanda an saba a kowane lokaci kan fitar da sababbin waƙoƙi akan ita jam'iyyar, fitar da manufofinta. Zuwa yanzu a iya cewa bana ma an fi akwai wannan tsari din a ɓangaren ka?
Duk akwai su.
Na'am.
Mun yi su, muna tun Mun sabinta tsofin waƙoƙin jam'iyyar wanda tun can aka san jam'iyyar da su. To mun sabanta su, mun zamanantar da su. Kuma mutane sun karɓa sosai.
Zuwa yanzu sun fita kasuwa?
Sun fita.
Na'am, kamar wacce da wacce kuka?
Yanzu kamar wacce muke ce PDP muke so ku zo ga jam'iyya Atiku Okowa. Ce su za mu zaɓa mutan Najeriya. Su kaga wannan waƙa in ka shiga YouTube tana yadda take trending, abin sai ya baka mamaki.
Na'am, wanda a da kuma ita ce PDP jam'iyya ta ban su a wannan Na'am, ita ma.
To a ita ma wannan tana nan tafi. Eh, ita kuma tana nan, sai nan gaba ita ma za mu sake Sabunta ta.
sabanta ta. Na'am, sai wacce kuma?
To dama wannan su ne asalin waƙoƙin da aka yi tallan PDP 99 da su. Kuma su ne muke so mu sake dawo da su, mu sake tallata PDP din domin wanda suka yi ta a da mu tayar musu da tsumin su. Wanda ba su santa ba kuma a da su santa.
Na'am. To zuwa yanzu menene tsokacin ka dangane da batun nan da APC take cewa ta kawo ci gaba, wanda ita jam'iyyar taku shekara 16 ta samar da shi ba, wanda kuma da kake maganar talaka ni a ra'ayinka nake so in ji menene ra'ayinka?
To gaskiya APC ba ta kawo mutane ci gaban da PDP ta kawo ba. Bari in dan baka wani misali guda biyu. Da PDP ta zo ta, in ban da Lagos da Kaduna ba, duk wani birni da ka sani an gina shi state capital a Najeriya, a lokacin PDP aka gina shi, aka ƙawata shi. In ban da Kaduna da Lagos ba, su ne uli dama tun can uli a rigan gina su.
Akwai su.
To duk wani birni da ka sani a ƙasar nan na capital jiha, wala lokacin PDP aka gina shi, aka ƙawata shi. Birnin tarayya Abuja nan ita kanta, a lokacin PDP aka mai da ita birni. Tun da APC ta zo shekara 7 ɗin nan, ina jin ban yi tsammanin akwai wata gada ƙwaya ɗaya kacal da aka fara ta a gama ta a wannan zamanin ba, a cikin birnin tarayya kenan. To ina kuma ga sauran jihohi? So kama gwada ci gaban PDP da APC akwai abin dariya.
To kamar me?
Eh, saboda ina ci gaban yake na APC? Hanya ce ga ta nan daga Kano zuwa Abuja, shekara nawa aka yi, har yanzu ba a kammala gyaran ta ba.
Amma suna cewa ana yi ai.
Ana yi kuma ai, to sai yaushe za a gama?
To amma baka ganin kamar matsalar tsaro da ake fama da shi shine ya kawo jinkiri wurin aiwatar da aikin ayi a gama?
Ba mu da jami'an tsaro ne?
To ai
Muna da jami'an tsaro, muna da jami'an tsaro. In dai kana maganar tsaro ne, muna da jami'an tsaro. Ya kamata a ce wannan hanyar da yanzu an gama ta. Shi ne abin magana. Lokacin da Obasanjo ya zo, daga Abuja nan zuwa Keffi, ina jin a cikin wata 6 aka gama hanyar. Double ce.
Kwarai da gaske, double lane ne.
To shi Buhari ka gaya mana wace a wannan wata 6 a shekara 7 ɗin da ya yi.
Kana ganin jam'iyyar APC ba ta yi wani abu a zuwa gani ba?
Gaskiya ta wannan ɓangaren ba ce ba. Inda physical da wato ci gaban da za a gan shi a bayyane, a zahirance, gaskiya babu.
A zahiri. To amma sha'anin tsaro fa sun yi ƙoƙari ai sun.
Sai na ɓoye?
Eh, gaskiya ta sha'anin tsaro akwai wanda dole A yawa za ka yaba musu.
Ka yaba musu.
Wannan shine gaskiyar magana. Sun yi ƙoƙari. Kaga yanzu labo da kaji an ce maka bom ya tashi a ƙasar nan, gaskiya abin an manta shi, kusan ya shuɗe. Yawa, kuma sun ci galabar Boko Haram, wannan dole ka faɗa. Sun yi wannan ƙoƙarin ta wannan.
Kwarai da gaske.
Sun yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren.
Na'am, a wasu jihohi ana samun matsaloli a jam'iyyun ta ɓangaren jihohi, wala Allah dan takarar gwamna da wanda ya nemi takara din bai samu ba, aka samu farraƙu misali, ko idan ka duba akwai shari'o'in da ake ta yi wanda akwai wasu ma wanda har yanzu ba su kammala ba na ɓangaren. Ya kuke ganin waɗannan ababe din za su iya kawo muku misali nasara ko akasin haka?
To shi rikicin gwamnan jiha wani abu ne daban. Ba zai iya shafan na shugaban kasa sosai ba, saboda shi wancan wata magana ce ta cikin gida wanda shi kuma shugaban kasa ba bakinsa a ciki. Yawwa, so mutane da in sun tsaya sun fahimci junansu, to za su iya kawo jiha. In kuma aka samu farraka, shine ba a samu fahimtar juna ba, to shine abin zai iya shafan zaɓen jiha. Amma dama babban abin da ake tunani shine rikicin sama, wanda shine ake tunanin cewa zai iya shafan shugaban kasa. To amma rikicin kasa shi rikici ne wannan dama normal ne wannan a jam'iyya, kuma chance ne na jiha dama, shi ba na kasa ba ne. Ko da za ka samu dai wani guri za ka samu cewa ɓangaren inda shi wannan PDP wannan karan ba ta da wannan matsalan sosai shine waɗanda aka fa 'yan takaran, usually shi shugaban kasa ba hannunsa a ciki, dan takarar shugaban kasa. Duk yawanci ba hannunsa a ciki. Yawanci ba sai in ce dan takarar da ya faɗi Shi ne ma kusan cewa duk ya kawo wa'annan 'yan takarkaru.
Na'am.
Saboda me? Saboda yana shirye-shiryen cewa zai iya cin zaɓe kuma zai tafiya da su. So kaga da haka matsalar ba za ta shafi shi wannan ɗan takara ba. Shi kawai ya bakon da shi ne ya sa baki inda za a samu a daidaita. Amma babu interest ɗinsa a jihohi.
Kasancewar maganganu irin naku watakila a shugabanni na al'umma, malamai da kuma ba su ba da gudunmawa ta irin aikin ku, za a iya cewa yana tasiri sosai a tsakanin al'umma. Mu leƙa jihar Kano, inda aka samu shugaban jam'iyyar ta APC, wato Abdullahi Abbas, inda ya yi wasu kalamai yana maganar ko da tsiya ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun ci sai sun kawo zaɓe a shekarar ta 2023, inda kuma aka samu ɓangaren ita ma jam'iyyar PDP ɗin ta mai da martani, inda yake cewa ko inda goron in goron gayyata ya ba su to sun karɓa, in menene in gayyata su ma dai sun amsa wannan gayyata din, in kira ne su yayi sun amsa wannan kira din. Irin waɗannan kalamai ya kake kallon su a matsayin wasu kalamai na tada, wato na tunzura magoya baya, na wato barazana ga zaman lafiyan jiha da dai makamantansu?
To ni wannan laifin na ɗora shi akan dattawan Najeriya.
Na'am.
Kafin tsofin shugabannin ƙasa da manyan shugabannin yankuna. Domin ai kafin a fara kamfen ɗin nan an zo an yarjejeniya an sa Ko ba ka ba?
ta zaman lafiya.
Kuma su dattawan sun aminta da wannan abu. So don me yasa wani in ya taso ya saba wannan kudirin ba za su a hukunta shi ba?
To.
Yes, abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata kenan, wannan shine dattaku, shine kuma adalci. Amma kuna manyan ƙasa kuna gani ana irin wannan ba kwa tsawatarwa, shikenan kowa ma zai tashi yi.
Na'am.
So da haka ni na ɗora laifin a kansu ne, tunda a kowanne yarjejeniya an rubuta ta, shikenan sai a ɗauko ta, wani ko kuma su wani sun saba ka'idar abu kaza, da haka sai a zauna a ga me hukuncin da za a musu. Idan aka hukunta su, nan gaba wani in ya ga hukuncin da aka musu zai kiyaye.
Na'am.
Amma a bar abin haka, gaskiya ni ina ɗora laifin akan shugabanni, dattawan ƙasa.
Na'am, to me ya kamata a yi domin shawo kan wannan matsala?
Shi abin da ya kamata kenan, su su farga, su gane cewa wannan hakkin su ne, su ne iyayen ƙasa. Su ne kamata su tsawatar. Kamar gidanka ne, kaga 'ya'yanka wani yana abu kaza, in baka tsawatar ba gidan zai lalace.
Kowa zai
Na'am. Kana nufin a kira dukkanin ɓangarorin a zauna da su a tsawatar musu?
Of course.
Na'am.
A kira su, me don me za a yi haka? Ya ga abin da muka zo na muke da ku kuka sa hannu a jam'iyyance, sannan kuma ku zo kuna irin wannan.
Na'am.
Me dalili? A tilasta su su kuma su jinya kalaman su kuma su bi mutane haƙuri.
Na'am.
Shikenan.
To.
Wannan shine abin da ya dace.
Na'am, to a tambaya na kusa da na ƙarshe, me kake ganin za a mai da hankali idan Allah ba jam'iyyar ku ta PDP nasara?
To babban abin da za mu mai da hankali guda biyu ne na farko tukuna. Na farko shine tsaro. Duk da dai cewa na san cewa yanzu na ga abubuwan sun dan fara lafa ko da a yanzu ma.
Na'am.
Har ga Allah in za ka yi adalci za ka gane cewa wasu abubuwan da ake yanzu sun ragu sosai. To tsaro dai shine babba na farko. Na biyu shine tattalin arziki. Saboda jama'a suna cikin kakanikai, halin kakanikai, akwai kunci, talauci, akwai tsadar rayuwa.
Subhana.
To in ba a samu an gyara tattalin arzikin ƙasar ba, to sai ga canjin da aka abin nan ba a samu wanda ake so ba. To kuma shi Atiku har Allah yana da wannan record din cewa mutum ne da ya san harkar tattalin arziki. Don kuwa a lokacin mulkin Obasanjo shi ya haɗa team da suka kawo wa Najeriya matsala ta hanyar tattalin arziki, irin su Okonjo-Iweala duk ya kawo su, irin su El-Rufai, su duk wa'annan masu basiran duk Atiku shi ya jawo su cikin gwamnatin Obasanjo. Hatta kai ga gwamnatin Obasanjo ma an cire, an ma yafe wa Najeriya wani maƙudan basussuka.
Basussukan da ake binta.
Yawwa, so kaga irin wa'annan mutanen in suka suka ƙasar a yanzu sun san hanyar da za su bi duk wa'annan abubuwan su kawo a masala
To a Alhaji Haruna Aliyu Ningi, muna godiya sosai, ga shi ka ɗauko bayani kuma ga lokaci a halinsa. Alabashi za mu dakata ne, in mun samu wani lokacin za mu gayyace ka a wani karon idan Allah ya kai mu.
To, masha Allah.
Muna godiya da lokacin ka. Fatima, gare ki.
To, masha
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Samu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma abokan aikin mu da suka taya muku shirin ya zo muku. Akwai Mr. Gerald da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Suleiman wato da ya lura mana da kyamarori, sai kuma bakon namu wato Alhaji Haruna Aliyu Ningi, wanda yake mawakin siyasa ne tare da wasu ababe na kishin ƙasa. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na